Tallafin uwa da kulanta da nuna min hanya na gari yasa na cimma wannan burin, kuma ni ma yanzu na haifa.
Mu iyaye mata muna shagwabar da 'ya'ya, shi yasa in ka faɗa ma yaro ma magana ba zai ji ba, saɓanin iyayensu maza.
Wannan magana ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce akwai lokacin da uwa za ta haifi uwar gijiyarta. To wannan dole zamani ne Allah ya kawo mu, kuma duk wanda ya zagi zamani ya zagi Allah subhanahu wataala.
Ita uwa wata mace ce wacce Allah subhanahu wata'ala ya halitta, sannan kuma take da daraja a gun 'ya'yanta. Hakan ma ya sa Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe kowane ranar 12 na watan 5 a matsayin ranar uwa ta duniya. To sai dai duk da irin darajar da uwa ke da shi akan 'ya'ya, wasu daga cikin 'ya'yan ba sa biyayya, sannan kuma a duk lokacin da aka ce iyayen nasu mata na son su aikata wasu abin kirki, 'ya'yan ba sa aikatawa. To hakan ya sa mun ji ta bakin wasu daga cikin iyaye mata a nasu ɓangaren, yaya suke ji a duk lokacin da suka tuna da mahaifiyarsu?
Sunana Nafisa Shehu. Abin da ya fi faranta min rai idan na tuna da mahaifiyana shine kullum takan zaunar da ni ta ce min, ki kula da rayuwa, ki kula da kanki. Idan har kika kula da kanki, wata rana ba ni za ki amfana ba, 'ya'yan da za ki haifa za ki amfana. To kuma hakan na ji daɗi sosai, saboda a yanzu ta sa ni tarbiyyar makaranta kuma na ɗauka. A yanzu ina aiki a asibitin, kaga ko da tallafin uwa da kulanta da nuna min hanya na gari ya sa na cimma wannan burin. Kuma ni ma yanzu na haifa, kuma ina ma 'ya'yana wannan training ɗin domin su zama 'ya'ya na gari, domin alfahari da su watan wata rana su ma.
To menene tasirin wannan rana a gare ku? Kin ga ke uwa ce, kuma wannan rana ne na uwa, sannan kuma ke 'ya ce. Ta yaya wannan ranar zai amfani wato iyaye, duba da cewa za ki ga yanzu 'ya'ya da dama ba su cika jin maganar iyayensu ba. Iyaye za su ce bari nan, in sun yi dama 'ya'yan su yi hagu.
Idan har aka janyo su jiki, uwa ta janyo 'ya'yanta jikinta, ta nuna musu abin da kuke yi ba kyau, ba sai ka da kiɗa ba, da nasiha, mu ma da nasiha aka tarbiyyantar da mu, ba duka baya tarbiyyantar da ɗa, nasiha da kalamai. Kuma za ka yi alfahari idan har iyayenka suka saka a hanya na gari, za ka yi alfahari sosai. Kuma mu ma muna roƙon Allah ya ba mu ikon tarbiyyantar da namu 'ya'yan domin su ma su zama 'ya'yaye na gari. Ba sai ka tsine ma yaro ko ka zage shi ba, a'a, ka nuna mai wane abin da kake yi ba kyau, zai zo ya gyara, zai zauna, zai natsu, zai ba da abin da ke ma kike so. Gaskiya abin da matsalan da ake samu kusan da yawa ga mu iyaye mata shine makoci bai isa ya ma ɗanki faɗa ba. Kuma saɓanin da mu za ka ga makota su suke mana hukunci ba iyaye ba, su iyaye nasu nasiha ne. To idan har uwa za ta cire idanta akan ɗanta, ina da tunanin ɗa zai samu tarbiyya na gari.
Me kike gani yake kawo wasu 'ya'ya ba sa jin tausayin iyayensu mata?
Eh to, abin da yake kawowa, ita uwar tun suna ƙanana bata nuna musu ta janyo su a jiki yanda za su ji tausayinsu ba. Saboda za ka ga wata uwar ko me ta samu kanta take mawa.
To ya dace shi ɗa kar ya ji tausayin uwar shi?
Bai dace ba.
To ta yaya ya kamata 'ya'ya su zamanto ga iyayensu mata?
Ko yaya ɗa yake, ya tuna fa ita ta rene shi, ita ta haife shi har ta kai ga renon shi. Wani zubin iyayenmu za su ci abu, amma idan suka yi tunanin mu in suka ci su ba za su, mu ba za mu samu ba, sukan haƙura. Ya kamata 'ya'yaye su ji tsoron Allah, su ji tausayin iyayensu, saboda su suka tarbiyyance su, su suka haife su, su suka ba su ilimi, su suka ba su suturan da har yanzu za ka tsaya a duniya kai alfahari da wannan. Kaga ko iyaye sun gama mana komai. Ina kira ga 'ya'yayen da ba su jin tausayin iyayensu domin su tuna fa hakki na kansu. Iyayensu su ya dace su bauta mawa, su yi musu biyayya, ba wai uwa ta zauna tana zubar da hawaye. Zuba da hawayen uwa ba daɗi, ba kyau ga ɗa. Don haka 'ya'yaye ina kira gare mu, don Allah mu ji tausayin iyayenmu, mu yi abin da ya dace, domin iyayenmu su ne mu, su suka tarbiyyante mu, su suka haife mu, su suka yi mana sutura da har muka kawo iwar haka.
Sunana Rukayya Sale. Ba zan saka kaina cikin iyaye ba Gaba ɗaya, tun da nima har yanzu uwata na nan a raye, nima ya ce. Ina uwata tana raye, ina kuma alfahari da ita har yanzu. To nima yarinya ce, nima kaman har yanzu ma nima renona ake, ina daga cikin 'ya'ya. Ina gode ma Allah, ina kuma alfahari da wannan rana da har Allah ya nuna mana, ya raya mana ita, ta haife mu, ta ba mu tarbiyya har muka taso. Gashi mu ma har aka aurar da mu, har mu ma mun haifa. To alhamdulillahi da wannan rana.
To me yafi faranta miki rai in kika tuna da mahaifiyarki?
Tai, ina jin daɗi idan na tuna da mahaifiyata, saboda akwai lokacin da ma ban taɓa mantawa. Duk ko har gobe ma in dai har zan kira waya in ce tana nan, aka ce ba ta nan, bana zuwa gidan. Ba zan je gidan ba. In dai har zan je gidan, ko ba zan sha ruwa ba, in dai tana nan to ina jin daɗi. In ganta ma kawai a cikin gidan ina jin daɗi, ba ma sai na ci wani abu ba.
To amma me za ki faɗa game da sauran 'ya'ya waɗanda ba sa jin maganar uwarsu?
To abu na farko da zan ce Ubangiji Allah ya shiryar da su. To kuma ka san wannan magana ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce akwai lokacin da uwa za ta haifi uwar gijiyarta. To wannan dole zamani ne Allah ya kawo mu, kuma duk wanda ya zagi zamani ya zagi Allah subhanahu wataala. Dole yanda zamani ya bi dole za a tafi da shi. To amma idan ba an sa ilimi a kai ba, mutum zai halakar da kanshi. Uwa ko mahaukaciya ce, sunanta uwa, dole ka bi ta kuma dole kai mata biyayya. Idan ba haka ba kuma sai Allah ya kama ka. Dole kai mata biyayya, kai mata ladabi, tsawa da hargagi da faɗi mata lafaza masu wannan, duk ɗa na gari wallahi ya sani ba zai ma yi ba. Duk ɗa na gari, duk wanda ka samu ma yana yin haka, to an samu akasi na tarbiyya. Kuma babban abin da yake fara janyo ɓacewa da lalacewa na tarbiyya, su ma iyayen suna ɗan ba da wata gudunmawa kaɗan lokacin 'ya'ya suna ƙanana.
Hafsat Abubakar, kowane lokaci in ni ban kira ta ba za ta kira ni ta ce wance lafiya? In ce mata mama lafiya ƙalau. To kin samu duniya ne kika manta da ni? Zan ce mata a'a. Ce to kwana biyu na ji ku shigo duk saboda haka ba duk sati zan je in ganta, ban ki a sati in je so biyu ba don in je in ganta gaskiya.
To me ya faranta miki rai a duk lokacin da kika tuna da mahaifiyarki?
Na ji tana abin da yake faranta min rai na tuna da ita, saboda ta yi wahala da mu kuma tana kan yi tunda har yanzu ma bata daina ba. To tarbiyyar mu ganin rayuwar mu ta inganta, alhamdulillah ta yi daidai gwargwado, sai dai Allah ya biya ta.
Me yake gani ke sa wasu 'ya'yan ba sa jin magana, musamman iyayensu mata?
To yana danganta, mu iyaye mata muna shagwabar da 'ya'ya, shi yasa in ka faɗa ma yaro ma magana ba zai ji ba, saɓanin iyayensu maza. Hanyoyin da ya kamata a ƙara inganta wannan ranar su ne iyaye mu dinga haƙuri da yaranmu. Ba duk abin da yaro ya miki ba za ki dinga faɗa kina zagi, zagi ba zai ta ko tsinuwa ba zai taɓa yiwuwa ba. Ki dai yi ma yaro faɗa shine kawai mafita, don duka ma ba zai yiwu ba. Nasihan dai shine dai ki dinga jawo ɗanki a jiki duk inda ya kasance, ko ma wani abu ne ba zai taɓa mantawa da ke ba.
Amma ana samun wasu iyayen kuma da zaki ga ko da a ce 'ya'yan na biyayya, amma zaki ga su kuma mafaɗata ne. Idan Allah ya jarabce ka da uwa mafaɗaciya, kai a matsayinka na ɗaya ya kamata kai ma wannan mahaifiyata?
Dole haka nan za ka bi ta. Kakka manta na ce maka mamana ta ba da gudunmawa da ni, mamana tana da faɗa. Amma duk faɗan da za ta yi muna tare da ita. In za ta yi mana menene, in haɗa rai ta yi, wallahi hankalinmu bai kwanciya. Ina gida zan taso da sauri in ce ma mijina bari in je in dawo, zan je gidanmu. Zai ce min to kenan, in ba na ga na shawo kanta ba. Kuma tana da faɗa. Dole duk abin da baka so a yi maka faɗa, haka nan zaka dinga taka tsantsan da shi.
Mu dai a nan za mu ce da fatan 'ya'yan a duk inda suke su ƙara jajircewa sannan su yi biyayya ga iyayensu. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji.